Mana subscribe da ƙararrawar sanarwa, mun gode. A yau ne dai za mu kawo muku labarin wasu mutane masu bautar Shehu. Mutanen dai suna nuna cewa Shehun nan dai shine zai musu duk wani abu nasu na rayuwa. To jama'a, sai ku biyo mu domin samun cikakken wannan rahoton. Wannan dai mutane waɗanda su sun nuna cewa Shehu suke bautawa, inda suke fitowa komai da abin da ya faru na rayuwarsu suke danganta shi da Shehu ne ya haifar musu da shi. Wannan lamari dai ya faru a wannan ƙasa tamu Najeriya, inda abin duk wani abu da zaka ringa tunanin zaka ji shi daga wani yanki na daban, sai kuma abin ya zo ya faru a kusa da kai ko ƙasarka ko kuma jiharka. Wayannan mutanen dai suna danganta duk lamuransu wanda suke nuna cewa Shehu ne yake sa su suke yin wannan da abin. Daidai da tuntuɓe idan mutum ya yi, maimakon mutum ya kira sunan Ubangijin da ya halicce shi, sai ya kira sunan Shehu. Kuma abin haushi, abin takaici shine wayannan mutane suna danganta kansu da addinin Musulunci. To wannan rayuwa ko ina zaki da mu? Jama'a, sai ku biyo mu domin jin ƙarin bayani game da wannan lamari. Wannan mutumin dai an same shi a dab da komawa ga Ubangijinsa, ma'ana muna nufin yana dab da mutuwa. Amma mutumin nan ya rasa wanda zai ringa kira a wannan daidai lokacin da ya kamata ya ringa kiran sunan Ubangiji, yana furta kalmomin shahadarsa a matsayinsa na musulmi, sai ga mutumin nan yana kiran sunan Shehu, yana cewa Shehu ya taimake shi. To wannan lamari ko ina za ka da mu? Allah ya kiyaye mu.
Ta Shehu. In na samu kuɗi Shehu, in ban samu kuɗi Shehu. Na kwanaki sai da dai kwana 4 ban ci abinci ba.
La ilaha illallah.
Na ruhun lai.
Gani nan.
Ba haka aka yi ba?
Tabbas.
Da ni kwana 4 ban ci ba cir.
Ai mala ga wajen kwanciya ta. Nan gurin. A nan ne. Tare da shi muke kwana.
To sai la.
Kara.